الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya, mahalicin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Laraba, daren da muke karanta littafin Al-Muwatta, littafin da Imamu Malik ya rubuta da hannunsa a zamanin rayuwarsa. Muna addu'a Allah ya sanya masa wannan aiki a mizanin lada, ya yafe masa kurakuransa. Muna wannan karatu a masallacin Juma'ar Izala na ɗaya da ke birnin Gombe a jihar Gombe a ƙasar mu Najeriya, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah nufi a Shehu Ismailu Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Allah ji kan malam. Ayyukan da ya yi wa musulunci, Allah ya sanya masa a mizanin lada, ya yafe masa kurakuransa. Sauran magabata da suka yi wa musulunci aiki nesa da kusa, Allah kai ladan kaburburansu. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da suka karantar a littafansu. Wannan ƙungiya tana ja ƙarƙashin jagoranci a Shehu Muhammad Sani Yahaya Jingir. Allah ya masa taimako. Allah ya taimaki dukkan mataimakansa masu taimaka masa ɓangaren malamai masu wa'azi da karantarwa da limanci da alarammomi da sauran dukkan masu taimako a wannan fanni, masu taimakawa da dukiya, masu taimakawa da matsayin da Allah ya ba su, masu taimakawa da shawarwari. Allah ya karɓi ayyukanmu gaba ɗaya, ya yafe mana kurakuranmu, ya sanar da mu abin da ba mu sani ba. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka sani bisa dacewa da sunna. Yau muna 25 ga watan Jimadal Ukhra 1444 bayan hijira, daidai da 18 ga watan 1 2022 da uku 2023, kamar da ake kadar haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. To ga mu dai har yanzu muna cikin babin qirad. Al-qirad wato yi mana, mai dukiya ya ba da kuɗi ga wanda zai yi kasuwanci da kuɗin, su raba riba gwargwadon yadda suka yi yarjejeniya. Almuslimuna ala shurutihim, musulmai in sun yi sharaɗi to a kansa za su tafi. Za a raba daidai ne rabi-rabi ko kuwa biyu, wani a raba uku, wani ya ɗau ɗaya, wani ya ɗau biyu, ko yaya za a raba gwargwadon yadda suka yi yarjejeniya. Kuma mun sha bayanin cewa wannan wato harka taimakon juna sunanta. Wani da yake da dukiya bai san yadda zai yi ta ƙaru ba, sai dai ta ƙare, don bai san ya mai da taro ya zama sisi ba, balle sisi ya zama silai, balle naira 1 ta zama naira 2. Sai dai kawai kullum a yi ta ɗauka ana bukatu. To in kuwa ba a ƙarawa to zai ƙare. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam akan dukiyar marayu ya ce ku yi kasuwanci da dukiyar marayu kar zakka ta cinye ta. Kullum shekara sai an cire, har sai ta kai lokacin da bata isa zakka ba kuma. To kaga kuɗi ya samu matsala kenan. Amma in akwai masu amana da za a yi yarjejeniya da su, sai kasuwanci da dukiyar maraya ko marayu ta riƙa ƙaruwa, kuma ana samun biya musu bukatunsu a cikin wannan dukiya, to wannan an taimake su. Kuma shi ma da ya yi wannan aikin, ko an ba shi ladan aikinsa to ya samu lada kuma, don ba kowa ne mai amanar ba, ko ba ka ba?
Har ta kai lokacin da za a jarraba maraya, a ga yayi hankali, a ɗan bashi wani abu, a ce ya ce ya iya kasuwanci iri kaza, sai a ce to bari a gani ko da gaske ne, sai a ɗan bashi kaɗan. Idan ya je ya yi harka, ya yi harka, ya dawo da riba, ya ce to lallai akwai alama, sai a sake cewa ya sake koma. In an ga wannan ya yi daidai, sai a ƙara masa yawan kuɗin. Ba ya kawai zaɗi ba gaba ɗaya ce gashi nan. Wabtulul yatama hatta idza balagun nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalan wa kafa washidu alaihim. Idan za ku ba su, kar ku bayar ku kaɗai, a zo a kawo shaidu. Dama da za ka riƙe dukiyar marayan, ba kai ne kawai ka ce ai ni ne babban wa, ba kowa bai sani ba, ko kuma ba yadda ba, kaɗai ba ka riƙe. Kuma in an zo bayarwa ka ce na ba su kuɗinsu, a wa shaidu. Komai musulunci ya tsara shi zakyau. Allah taimake mu. To haka kuma tsakanin wane da wane, ana ya samu kuɗi ko na gado ne, ko kuma an sallame shi a aiki, bai iya kasuwanci ba, ina wanda ya iya kasuwanci shi kuma jari bai wadace shi ba. Duk suna nan da yawa cikin mutane, ko babu? To a zo a yi zama, a yi rubutu, a yi yarjejeniya, a yi amana, a yi alkawari, a yi gaskiya, kowa ya ji daɗi. Allah ya tsara yadda kowa in aka bi hanya kowa zai ji daɗin zama da ɗan uwansa. To amma matsalar da ake samu ɗin dai ita ce guda ɗaya wacce ta damu duniyan nan, rashin amana. Allah kiyaye mu. Ga mu da abu mai kyau tsari, amma ina aiwatarwa? Mai kuɗin yana tsoron kar ya bayar a cinye, ko haka ne? Wani ya ce shi ai yanzu gaba ɗaya shi ya fita daga hanyar mutane ma. Ya taɓa faɗa min haka, na ce a'a ba duka bai ce a to shi bai yi sa'ar ba. Allah ya sauwaƙe. Wani ahalus sunna mu, babban mutum ne a cikin mu, ya ce ai duk direba ba ahalus sunna. Wallahi tallahi kai faɗa. Ko wanda faɗa maka shi zaka sha mamaki. Na ce a'a, kar ka faɗa haka, suna nan. Ya ce to shi bai taɓa yin sa'a ba. Ce to ka samu jarrabawa. To kai ko abin da ka fi sani kenan. To mun ce Imamu Malik rahimahullahu ta'ala yakan kawo jami'u babi kaza in an gama, don za a kawo hukunce-hukunce a wurare daban-daban na abubuwa daban-daban, ba babi ɗaya ba. In ya ce jami'u, kamar yadda ake cewa jami'a ta tattaro kwasa-kwasai daban-daban daban, shi yasa ake ce mata jami'a. To haka Imam Malik ya ce jami'u ma ja'a fi kaza. Naji jama'a. To qala Malikun, gani dai ku yi ku duba wurin ku gane.
عامل المشتري على ثمنها إلى البائع.
To wai daga inda na kamo din la'alla sama ne kaɗan, wataƙila zai fi daɗin. Ƙala Malikun fi rajulin, kun gani? Akhadha min rajulin malan qiradan. Imamu Malik rahimahullahu ta'ala ya ce labarin mutumin da ya karɓi dukiya a wurin wani a matsayin yayi musu kasuwanci, fa'amila fihi, kuma yayi aikin kasuwancin da wannan dukiya. Thumma sa'alahu sahibul mali, sannan mai dukiyar ya tambaye shi an malihi, ina maganar kuɗi? Faqala huwa indi wafirun, kuɗi yana nan a wurina a cike.
Falamma akhadahu bihi, yayin da yayi nufin ya karɓi kuɗin, ba ce akwai ba. Falamma akhadahu bihi ay lamma arada an ya'khudha, shine wannan. Yayin da yayi nufin ya karɓi kuɗin, ƙala, sai ya ce masa qad halaka indi minhu kaza wa kaza limalin yusammihi. Ce tunda ka ce kuɗi na nan, to kawo, in ka kawo jari kuma a kawo riba mu raba yadda muka yi. Ya ambaci kaza da kaza fa ya halaka. Kun gane jama'a? Ya ambaci wata kima, ya ce ta halaka. Wa inna ma qultu laka zalika likai tatrukahu indi, ai na ce maka kuɗin nan yana nan wafirun don kar ka karɓa. In ka ji kuɗi na nan, a ce to a ci gaba, a ci gaba. To shi kuma bai yadda, bai ce a ci gaban ba. Qala la yantafi'u, ko la yantafi'u bi inkarihi ba'da iqrarihi annahu indahu, ba zai amfana da ikirarin da yayi ba, da ya ce bayan ikirarinsa na cewa kuɗi na nan. Kun gane jama'a? Yace kuɗi na nan wafirin, daga baya ya ce a ya halaka, na ce dama yana nan ne don ka bar min a ci gaba. To wannan cewa ya halaka ba za a yadda ba, don kuwa ya fara da tabbatar da akwai shi, za a ɗauka. Ai wa yu'khadhu bi iqrarihi ala nafsihi, sai a ɗauki iƙirarin da yayi a kansa na cewa kuɗi na nan. Illa an ya'tiya bi fi halaki zalika almali bi amrin yu'rafu bihi qawluhu, sai dai idan ya zo da wani abu da yake nuna kuɗin fa sun halaka, kuma abin da zai zo da shi ɗin yu'rafu bihi qawluhu, da shi ne za a gane maganarsa cewa kuɗin nan lalle ya halaka. Idan misali ya kawo shaidu cewa kuɗin nan rana kaza fa an yi asara, duk mai sai da kaza ranan kaza fa, aka kawo tabbacin shaidan cewa jama'a sun yi hasara har da shi a ciki. Kun gane? Fa in lam ya'ti bi amrin ma'rufin, idan bai zo da al'amari sananne ba, ukhidha iqrar ko bi iqrarihi wa lam yanfa'hu inkaruhu, sai a karɓi iqrarinsa cewa kuɗi na nan, ba za a yi amfani da korewa inkari da ya ce kuɗi sun halaka ba daga baya da ya faɗa. Yayi qala malikun wa kadhalika aidan, haka ma law qala, da mutum zai ce rabihtu fil mali kaza wa kaza, na ci riba a dukiyar da aka bani qirat. Fasalahu rabbul mali, sai mai dukiya ya tambaye shi an yadfa ilaihi malahu wa ribhahu, tunda ka ce an ci riba, to kawo uwar kuɗi mu gani, sannan kuma a kawo ribar a raba yadda muka yi. Faƙala ma rabihtu fihi shay'a, ya ce ban ci riba ba, ya fasa cewa ya ci ribar. Kun gane? Wa ma qultu dhalika illa li an tuqirrahu fi yadi, ban ce maka kuɗi na nan ba mun ci riba ba, sai don ka tabbatar da kuɗin na a hannuna, kar ka karɓa. Fa zalika la yanfa'uhu, wannan ma bai amfanarsa. Wa yu'khadhu bima aqarra bihi, za a karɓi abin da yayi tabbatar cewa kuɗi yana nan an ci riba. Illa an ya'tiya bi amrin yu'rafu bihi qawluhu wa sidquhu, sai dai shi ma in ya zo da wani abu wanda da shi ne za a fahimci maganarsa kuma a fahimci gaskiyarsa, kamar wancan misali da muka yi. Fala yalzamuhu zalika, idan ya zo da Abin da zai tabbatar da maganarsa da kuma gaskiyarsa, to biyan kuɗi ba zai lizimce shi ba, ba zai asara ba, mai kuɗi ne zai asara. Yayi. Qala Malikun fi rajulin dafa ila rajulin malan qirada. Imam Malik rahimahullahu ta'ala ya ce mutumin da ya karɓi kuɗi zai yi kasuwanci a gun wani, farabiha fihi ribhan, ya ci riba riba kuwa. Faqala al'amilu, sai shi mai karɓar kuɗi ya ce mal qarattuka ala anna li ath-thuluthaini, ya ce ai ni na baka wannan kuɗi ko na yi muƙaraba da kai, kai mai kaya, in ji mai karɓa, akan cewa anna li ath-thuluthaini, ni a riba ina da kashi biyu, kai kuma kana da ɗaya. Wa qala sahibul mal, shi kuma mai ba da kuɗi ya ce qarattuka ala anna laka thuluth, ni kuma na yi yarjejeniya ta kirabu da kai akan cewa kana da 1/3 ne, ba 2/3 ba. An yi rikici ko ba yi ba? To ya za a raba shi? Qala Malikun, Imamu Malik rahimahullahu ta'ala ya ce alqawlu qawlul amili, magana karɓaɓɓiya ita ce maganar mai aiki. Wa alaihi fi zalikal yaminu, kuma wajibi a kansa ya rantse cewa lallai wallahi tallahi ko billahi ko billahi allazi la ilaha illa huwa, na karɓa ne a madadin ni da kashi biyu kai da ɗaya. Idza kana ma qala yushbihu qirada mithlihi, a nan ma idan qira'un da aka yi aka sa shi rantsuwar akan yi irinsa a garin, akan yi mafi yawa in an ba da qira'at, to mai aiki ne da biyu, mai kuɗi da ɗaya. Ya ce to ya yi kama da irin na wane da wane da wane wannan, amma duk da haka tun da ba shaida sai ka rantse. Yayi. Wa kana zalika nahwan mimma yataqarabu alaihi nasu, kuma wannan din ya zama daidai ko kama da yadda mutane suka saba yin qirat a wannan garin. Kun gane jama'a? Wa in jaa bi amrin yustankaru, idan ya zo da wani abu da ake kyama, laysa ala mithlihi yataqarabu an-nasu lam yusaddaq. Idan ya zo da wani abu wanda mutanen garin ba haka suka saba yin qirad ba, to ma babu da ba ma za a ce ya rantse ba balle a gaskata shi. Ina sa fata an gane. Wa ko wa rudda ila qirad mithlihi, to ya za a yi? Sai a ce to yanzu irinsa a irin wannan yanayi, qirad da aka yi da shi, da yadda ya sai da kayan nan, da yadda ya sha wahala, irin wadda ya yi wannan aiki nawa ake binsa? Ba wai za a raba wannan da kaza wannan da kaza ba, aikinsa za a duba yanzu a ga ya cancanci nawa. Ina fata ana ganewa. To shine abin da za a biya shi da shi. Yayi yawa al'adar gari ita ce za a duba. Qala Malikun fi rajulin a'ta rajulan 100 dinarin qirada, wani ya baiwa wani dinari 100 qirad, fashara bihi sil'atan, fashara biha sil'atan, sai ya sayi kayan sayarwa da wannan wato dinari 100. Thumma zahaba liyadfa ila rabbi sil'ati almi'ata dinarin, Ya saya ne. Kun san ka'ida, dama ciniki ba ba da kuɗi shine ciniki ba. Wannan magana mun sha faɗanta a can a babin kasuwanci. Na saya an sayar min shine ciniki, matuƙar wanda ya sayar nasa ne kayan ko an masa izinin sayarwa, kuma rashid ne, wato shiryayye ne, kuma ba kayan wani ya sayar ba. Haka shi ma mai sayan rashidu ne, ya sai kayan da kuɗinsa ko kuma an aiko shi ya saya. In aka yi ciniki an saya an sayar da irin waɗannan mutane biyu, mai saya da mai sayarwa, duk da hankalinsu, to ciniki ya ƙullu. Ce to shikenan, Allah ya dawo da kai lafiya. Ya tafi, da ya tafi ya sayar da wannan abu miliyan 1. An tafi a kawo masa miliyan, sai wani ya zo ya ƙara 200,000 a wannan kayan. To bai sai ya sayar ba. In ku ya sayar, aka kai ƙararsa a gun sarkin kasuwar musulunci, to za a tilasta shi ya kawo kayan nan ya bewa wanda ya saya miliyan 1 nan. Kuma wannan misali ne kawai, ko ninkawa ya yi bai sai ya sayar ba, don an ce za a kawo kuɗi ya sayarwa wani kuma. Ina fata an gane. Saboda haka an saya an sayar shine ciniki siga. Kun ga na yi bayani inda Shehu Khalil a Muktasar ya ce sai dai in an yi amfani da alfi'ilu al-mudari'u, kamar me? Ina sayan wannan abin naka 10,000, to ina sayar maka. Aka kulla da wannan. To sai aka zo aka ce ni fa da nace ina saya da wasa nake yi, labari nake bayarwa, labari nake bayarwa. To anan zai rantse cewa yana saya da yace ba wai ya saya ba, yana saya, labari yake bayarwa. Don ya rantse za a yadda, akwai rantsuwa. Haka mai sayarwa ya ce ina sayar maka, sai daga baya ce kai, dan na ce ina sayar maka, ai labari nake baka, saboda haka ni ban sayar maka yadda kake nufi ba, ko yadda na faɗan ba, labari na baka. Saboda haka anan ma shi ma sai ya rantse cewa labari yake bayarwa. Yana babin kasuwa a Jawahir Ikilil, mujalladi na biyu a thani din. Mun gane jama'a? Saboda haka kar a ɗauka cewa an saya an sayar wasa ne. Amma duniyar yau ta Yahudanci ya gama duniya da wato matsala ta in ka saya aka sayar maka, in dai baka biya ba, kai karewa ma a gun abokan zamanmu na can haka, ko ka biya in baka ɗauka ba, wallahi tallahi, man da rashin addini da rashin sanin Allah, Allahnsu shine kuɗi. Ka saya ka biya, kuɗi ya shiga account na mai sayarwa, amma in farashi ya ƙaru, aka ji labarin ƙarin farashi, sai ce sai ka ƙara wannan ƙarin ko kuma a fasa cinikin.
Wannan shine abin da ake yi a duniyar Yahudanci. To ba nan kawai ba, musulmin ma, amma musulmin ina ga jahilci ne, ba a sani ba ne. To Allah ya sauke. Idan da ka sayar masa 100,000, kafin ya zo ya ɗauka sai kayan ya koma 80,000 80,000, ai a guje za ka ce ka zo ka ɗauka yanka. Haka ne? Ya ce kana in ya ce ya fasa za a yadda? To amma sai in a ƙari ne za a ce ba yadda ba. Kam a fili. To don Allah, mu almajiran da muke leƙa yadda ake yi ɗin, ba za mu riƙa faɗa ba? Za mu faɗa. Wani kun ga wanda ya yi haka cewa wannan fa ya saba wa shari'a, gobe ma wani ya faɗa. In mun bi shari'a ɗin gaba ɗaya mun tsira. Ko ta yaya ne aka saya aka sayar, in riba ka samu a kai, idan faɗuwa ka samu a kai, Allah zai mayar maka don ka bi shari'a. Amin. Mun gane jama'a? Sai ya ce so to fa wajadaha karsar ko surikat. Ya ce ya saya, an ba shi kuɗi kirat, ya sai kayan sayarwa, an sayar masa, ciniki ya tabbata. Ya tafi ya kai kuɗi, zai zo gun mai sai da kaya ya samu an sace kayan. To a nan dama akwai abu biyu. Idan na sayi kaya a gun mai sayarwa, na ce ina dawowa, ba a ware kayan ba, kuna ji? Balle in gan shi, amma dai na san irinsa, kullum ina saya. Kafin in dawo, idan ɓarawo ya sace kayan da na saya ko gobara ta cinye shagon duka, shin asara ta wace ko ta mai sayar min? A ina ka gani? Eh? To, yanda yake a rubuce shine, idan ka sayi kaya aka ware kaya, ka ce to a ajiye min sai na dawo, a ajiye min sai na dawo. Muna ji jama'a? To idan kaya ya halaka ba ta hanyar ganganci ba, mai sai da kaya ba zai biya ba, don ka yadda da shi ka ba shi ajiya, sunansa ajiya. Amma lokacin da ba a ware kayan ba, watakila ma a sto za a je a ɗauko, kafin ka dawo ya halaka, nan mai sito mai kaya shine mai hasara, da nemo kaya ya baka. Jama'a mun gane bambanci abu biyu? Ka dace kai abin da ka faɗa? Ka dace? Ya yi sa'a ko? To abubuwa dai haka suke tafiya, wajibi mu riƙa kamantawa sai Allah ya taimake mu. To an yi wannan, an sace kaya. Faƙala rabbul mali, mai dukiya ya ce bi'is sil'a, ya ce aje a sai da kayan nan da kasa mun yi bayani a baya. Ta yiwu mai kaya ya ce a sayar, na ga za a ci riba don in samu nawa, ko kuma mai sayarwa ya ce a bai kamata a sayar yanzu ba. Mun faɗi yadda za a yi. Haka ne? Ba za a ɗauki maganar kowa ba daga cikinsu, shine hukuncin da muka wuce. To yanzu mai kaya ce a sayar, fa in kana fiha fadlun kana li, Idan akwai riba ta wace. Wa in kenan ni ne mai jibintar ta. Wa in kana fiha nuqsanun kana alayka, in akwai tawaya tana kanka, ya faɗa wa mai aiki. Saboda mai li'annaka anta dayya'ta, kai ka sayi kaya kai sakaci aka ɗauke, ka tozarta kaya. Idan ka tozarta kaya ko ajiya aka baka, to kai ne mai biya. Amma in aka baka ajiya ka kimtsa kaya inda kake ajiye naka wurin da babu hatsari, a nan ka ajiye, ba za ka biya ba. Wa qala al-muqaradu, muqaradu shine wanda aka biya wa kuɗi, sai ya ce bal alayka wafa'u haqqi hadha, akanka ne biyan wannan yake. Inna mashtaraituhu bi malika allazi a'taytani, ai kuɗin da ka bani qirat da shi na je na sayi wancan kaya, saboda haka naka ne aka ɗauke. Kuna ji? To ga hukuncin. Qala malikun yalzamu al'amila al-mushtariya ada'a thamaniha ila al-ba'i'i. Yanzu ku tuna an to kawo kuɗi ne ko kuɗi bai iso ba. To Malik ya ce rahimahullahu ta'ala yalzamu al'amila al-mushtariya me ada'u thamaniha, ada'u thamaniha biyan kuɗin kaya, yalzamu al'amila ya lizimci mai aiki ba mai kuɗi ba, ilal ba'i'i ya zo ya biya wanda ya sayi kaya a gunsa. Kuna ji jama'a? Wa yuqalu li sahibil mali, sai a cewa mai dukiya alqirat ta qirat, in shi'ita, kai mai kuɗi, in ka so ta dinar, ka biya dinari 100, sabuwar dinari 100, ilal muqaradi, zuwa ga mai aiki, wasil'atu bainakuma, kayan da aka biya kuma naku ne tare. Wata kunu qiradan ala ma kana alaihi almi'atu al'ula, kuma qiradin wannan kaya naku ne tare akan sharaɗin qiradu da kuka yi na farko, akai za a gina. Idan kai da nawa ni da nawa haka kuka yi, to wannan ma akai za a yi. Na fata ana ganewa. Wa in shi'ita fa abri min as-sil'a, idan kuma ka so ka barranta daga wannan kayan sayarwa kai mai kuɗi, fa in dafa al-mi'ata dinarin, idan ya ba da sabuwar dubu dinari 100 ila al-amil ga mai aiki, kanat qiradan ala sunnatil qiradil awwali, za a zai koma qiran akan hanyar qiradin farko. Wa in aba, idan ko yake shi mai kuɗi, kanat sil'atu lil amili, kayan nan na mai aiki ne don shi ya biya. Wa kana alaihi thamanuha, ribarsa da kuɗin alaihi a kansa. Shi kenan yanzu nasa ne, in ya ci riba nasa ne, in ya faɗi nasa ne, alaihi kenan, in ya halaka ma haka. Qala malikun fil muqari daini, masu kiradu mutum biyu kenan a nan, da mai bayarwa da mai karɓa. Idza tafasala, idan aka gama aka rabu, ma'ana an sayo kayan an sayar, an kawo riba, an kawo uwar kuɗi, an raba, to tafasala kenan. Fa baqiya biyadi al-amili min al-mata'i, fa baqiya idza tafadala ko tafadala ce muku A ai na kunnan gyara shi za ku yi tsaf. Tafadala gyara shi za a yi ya kuma tafasala. Naka ya ne? Yawwa, tafasala. An yi kira, an sayar da kaya, an kawo uwar kuɗi, an kawo riba, to kirad ya ƙare. Kowa ɗebi nasa. Kuna ji jama'a? Fa baqiya biyadil amili min al mata'i. Ashe a hannun mai aiki akwai abin da ya saura na wasu kayayyaki allazi ya'malu fihi khalaqul qirbati, kamar me? Kamar tsohuwar salka. Watakila harkar buhu aka yi, irin taiki. Kun san taiki ko? Me taiki?
Na fata.
Eh.
Kalan fata.
Eh, taiki, me taiki? Eh. Shikenan, ai kuna tare alaji, kuna tare ai. Shikenan. A taƙaice dai, a ƙasar Larabawan juwa ka ce baka sani ba kawai. Akwai ashasha, akwai salka, ka gane, akwai taiki. To ashe da aka yi mu'amalar an yi amfani da irin wannan buhu na fata, ko kuma harkar ruwa aka yi an sa a cikin salka, kuna ji? To aka gama komai da komai aka ci riba, ashe akwai tsofin buhuna. Kamar yanzu dai a ce tsohon buhuna, khalaqul qirba aw khalaqul thawbi, ko tsohon tufafi wanda watakila an zazzabe, an zazzabe, an zazzabe, saura bai sayi ba. Wa ma ashbaha zalika, da abin da ya kama da haka. Qala Maliku, to wannan mai hukuncin sa? An gama komai, tafasala, yanzu ga tsohuwar buhuna ko kuma mene, ko mu'amalar mai aka yi, ko ta mota ce an yi gyara, an tsofin karafuna ana sayarwa, ana aunawa a sayar da sauransu, irin wannan duka wanda ana ganin ba komai ba ne. To me hukuncin wannan? Yanzu wannan ɗin yana wurin wanda ya yi kasuwancin ne. Ƙala Malikun, kullu shay'in min zalika kana tafihan yasiran la khatba lahu fa huwa lil amili. Duk waɗannan abubuwa irinsu irin tafihan, marar daraja, shay'un tafihun aw marar daraja, an zaɓe mai daraja duk an bar shi, yasiran kuma ɗan kaɗan, la khaɓaba fihi o lahu, ko la khaɓaba lahu, ba shi da sha'ani mai girma. Kana da khaɓubu sha'ani, kana da khiɗubu huɗuba, kana da huɗuba shine huɗuba ta juma'a. Al-khatbu wal khutbu wal khidbu, dukkan bambancin akha'un din yake. Mai ƙasar al-kha'u neman aure, mai Fathul kha'i shi kuma sha'ani mai girma, mai damma huɗuba ta juma'a ko ta wani abu ko ta munasaba. Na faɗi wannan sau da yawa a nan. Ya ce ƙala fama khatubukuma ma sha'anukuma alkabir wala yakhtubu ahadukum ala khitbati akhihi khitba. Kun gane jama'a? To wannan shine bambancin su. To ba wani sha'ani mai girma ga wannan abin, fa huwa lil amili, to wannan na mai aiki ne, ba sai wannan kauli kenan daga cikin aqwalu. Walam asma ahadan, Imam Malik rahimahullahu ta'ala ce ban taba jin kowa ba a fata bi raddi zalika da yayi fatawa cewa mai aiki sai ya mayar da wannan ga mai kuɗi. Wa inna ma yuraddu min zalika shay'u alladhi lahu thamanun, abinda ake mayarwa abinda yake da kuɗi, kima, daraja, shi ake mayarwa mai kaya. Wa in kana shay'an lahu ismun mithla dabbati, idan akwai abu ne mai yana da suna, ma'ana suna anan yana da kima, kaman dabba, awil jamal ko raƙumi, au ashazakun ko shazakuna, ko kuma tufafi mai kauri da ake yin sa a Yaman, shine ashazakuna. Ashazakuna thiyabun ghilabun tu'malu fi al-Yaman, tufafi ne mai kauri a Yaman ake sana'an ake saka shi, shazakuna irinsa abu ne mai daraja. Au ashbahi zalika mimma lahu thamanun, ko makamantan haka abin da yake da farashi. Fa inni ara an yuradda ma baqiya indahu min hadha. To ni ina ganin a maida irin wannan zuwa ga mai kuɗi da ya bada kuɗin qirat, illa an yatahallala sahibahu min zalika, sai dai idan mai aiki ya zo ya nemi mai kuɗi ya halatta masa wannan sauran abin marar daraja, masu daraja da aka ambata ɗin nan, to in ya nemi ya bashi ya halatta masa, to in ya halatta masa ya ci halal. Amma in masu daraja ne, in ba a halatta masa ba, to zai mayarwa mai kaya ko mai kuɗi kayansa. Idan kuma marar daraja ne, to ba sai ya mayar ba. Yana shine magana. Amma Abu Hanifa da Imamu Shafi'i yace yaruddu qalilan ko qalila zalika wa kathirahu, ko kaɗan ko mai yawa zai mayar. Wa hatajja ba'dhum bi qawlihi sallallahu alaihi wasallama, sashen da yace komai kankanta abu ya saura, komai rashin darajarsa, ka kai wa mai kuɗin da ya baka, sai in ya halatta maka. Suka yi hujja da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Aisha radiyallahu anha, iyaki wa muhaqqirati dhunub, ina muke kashedi da ƙananan zunubai wanda ake walakan ana ke kaskanta su kamar su ba komai bane. To ina muke kashedi, fa inna laha min Allah taliban, agun Allah tana da mai neman haƙƙinsa, komai ƙanƙantarsa, komai ƙasƙancinsa. To wasu Imamu Shafi'i da Imamu Abu Hanifa suka kawo hujjar cewa komai ƙanƙantar abin da ya saura, kwantena ne na ƙiraq da yake gun wanda ya yi aikin, to ya mayarwa wanda ya ba shi kuɗi, sai dai in ya nemi ya halatta masa kuma ya amince, to shi kenan sai ya zama nasa. Jama'a, mun gane ko mu gane ba? Wannan babi na ƙirab na ja shi a hankali a yau a madadin ya ishe mu mu gama babi ko ba mu shiga sabo ba. To, da babin kasuwanci da abin da kasuwanci ya tattaro wasu daga ciki, don ba mu zo irin su jingina, irin su ijara, irin su ju'l ko ju'l ba mu zo ba, duk ya shafi harkar saya da sayarwa ko yin kwadago a biya. Tambayoyin da muka ce za mu yi, mu tsaya daga nan mu yi su da babin kasuwa da zuwa nan, Kuma mu yi kyautar da muka ce wasu bayan Allah sun ce za su yi, ko kuwa a ƙarasa sauran? Kaji dalilin da ya sa muka yi wannan. An yi ciro yawa, wallahi tallahi ciro ba.
Wannan sai a ƙara sauran kawai.
Me kuke nufi?
Yawwa.
Eh?
A ƙarasa.
A ƙarasa sannan a yi tambayoyin.
Ai shi ne.
Na? A samu ƙarin nazari kuma a samu damar yawaita karatun ba.
Kace.
To insha Allah bari mu ƙarasa ɗin, mun yarda da wannan. In Allah ya yarda, daga yanzu kowa ya je ya yi nazarin za a tambaye shi. Da nazarin ba za a tambaye ka ba kake yi. Yanzu nazarin za Allah suka ce da aka roƙe su suka ce to za su yi kyauta wanda ya amsa tambayoyin da aka yi. Ko ba haka ba? To babi na gaba kuma al-musaqat. Akwai musaqat, akwai kanwarta
Hada mini.
Al-muzara'a. Musaqat shine mutum yayi shuka a gona ko lambu, ya zo su yi lada da wani ya lura da wannan shuka ta hanyar noma, ta hanyar ban ruwa, ta hanyar duk abin da shuka take buƙata. A yi yarjejeniya da shi, idan an gama an yi girbi, an yi sussuka, za a ba shi ɗaya bisa kaza na abin da aka samu a gonar. Wannan shi ma ƙanin ƙirab ne, ko ba haka ba? Ƙanin ƙirab ne. To yana nan da hukunce-hukuncensa mafi yawa irin na ƙirab. Saboda haka wannan shi ake cewa al-musaqat. Da yake Madina ta fi kowace ƙasa a wancan lokaci yawan dibinai, ta fi kowane gari yawan dibinai, mafi yawa za ka ga hukunce-hukuncen akan dibinai aka ɗora su, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana Madina. Saboda haka ya faɗi hukunce-hukuncen musaqat akan dibinai da inabi, kuma ya faɗi hukunce-hukunce dalla-dalla masu yawa. Daga kan mutanen Haibara aka fara al-musaqat, aka yi yarjejeniya da su, za a ba su wani sashe a cikin amfanin gonar da aka samu. To wannan shine al-musaqat. Muzara'a shine mutum a bashi gona ya shuka. Kaga can an shuka ko an dasa, amma muzara'a a baka gona ka shuka, ka lura da ita ta yi, ka ba wa mai gona kaza, ka ɗau kaza percentage. Ba yadda za ka yi ka ce zan baka buhu 2, to in buhu 1 aka samu a gonar fa? Saboda haka sai dai percentage a cikin abin da aka samu zan ba kaza. Kamar kirar, shi ma kirar ba da maka ce in mun yi kasuwanci kowanne wata akwai wannan, an sha tambaya a kai, wani ya ba da kuɗi ya ce amma ya ce kowanne wata a bashi kaza. Ai wani watan ba za a samu wannan kuɗin ba, a to haramun ne wannan. Amma percentage a cikin 100 ko a cikin 10 nawa za a baka? To haka shi wancan, a cikin amfanin gonar da aka samu nawa ne naka kai mai aiki, nawa ne naka kai mai gona? To waɗannan abubuwa duka suna cikin nau'i na mu'amalar dukiya, saboda haka ake sa su kusa da juna. Allah sa mun gane. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alhamdulillah.
Bismillahir rahmanir rahim.
A to Amma ba za ta tambaye su ko da tambaya ba?
To.
Ko na kaman inda tambayar ya fi naka.
Ko mai tambaya?
Oh, to ya jiye ma kenan abun gaba ɗaya.
Aje.
Eh?
Ko a karanta?
Tambayoyin da yawa ne.
Eh, sun kai guda huɗu.
Hudu? To mu ji da sauƙi.
Eh, da sauƙi kan insha Allah.
To mu ji.
To mai tambaya na farko yana cewa, malam, mutum ne shi kaɗai, wai shin zai iya karɓan kuɗin mutane biyu ko uku su yi kasuwanci, amma shi kaɗai ya san yawan mutanen da ya tattara, ko biyu ko uku?
Sai kira. Ba shaida.
Ba kowa, shi kaɗai ya sani.
Ya karɓo nawa ne, ya karɓo nawa ne, ya karɓo
amma da sauran ba su san da cewa lallai su uku ne ko su huɗu ba.
Yawa, to idan har zaka haɗa kuɗin wani da na wani, sai ka faɗa masa. Ai mun yi a nan. Zaka karɓi kuɗi na ka je ka haɗa da kuɗin wani, ban sani ba. Ni kuma a ƙa'idata ba na so a haɗa kuɗina da na wani, la'alla haɗa kuɗina da na wani zai hana ka lura da nawa sosai. Saboda haka dole sai ya faɗa wa masu kuɗi, in sun amince ya yi. La'alla dalilinsa in sun amince masa, yana da ma'aikatan da za su lura da kowane ɓangare, amma sai an ba shi dama.
Wannan sai tambaya na biyu, wajen darasi ne, amma yana cewa menene hukuncin ciyar da dabbobi, shayar da dabbobi giya don bunƙasa namansu ko nononsu?
Haramun ne, domin an taɓa yin mota ma a baya mai shan giya, malamai suka yi fatawar haramcin haka, duk da cewa mota ba wani abu zai ƙara mata ba face tafiya ko kuma kaza kaza. Saboda haka wanda ita sayan giyar an tsine wanda ya yi, ko ba shi zai sha ba, kuma ko da ba sha za a yi ba, ko ba haka aka ce ba? Sayan kullum kana sayan giya kana ƙara bunƙasa kamfanin giya. Da saboda haka da mai saya da mai sha, kaga mai saya daban kenan, la'alla ya saya zai zubar ne ma misali. Don giya ba ta da kima da za a ɗauki kuɗi a bayar saboda ita a musulunci. Saboda haka lokacin da kake saya kake yin kaza da ita, kace yana da amfani, to a lokacin kuma kana bunƙasa kamfanin giya.
Sai ya ce, to menene hukuncin shan nononsu da aka shayar da su giya ko kuma namansu?
To tunda an hana, ai an hana, to an hana duka kenan.
Sai na ƙarshe yana cewa, malam, darasin da aka yi a Gombe Line, babin yanka, wai shin idan yana yanka sai ya ɗaga hannunsa, sai ya ga daga cikin jijiyoyi guda biyu ko kuma makokoro ɗaya bai yanku ba, sai take ya mai da hannunsa ya ƙarasa, shin menene hukuncin haka?
Sai ya je Gombe Line din insha Allah. Saboda ba a nan na faɗa ba, sai dai ɗazu an mantar da ni da muka yi wannan darasi na babin yanka a Gombe. Tambaya aka yi ta Gombe Line, na ce sai an je can. Shikenan. Da muka yi babin ko muka fara, da mun fara ne. Wasu da suka ji yadda hukunce-hukuncen yanka suke, take suka rubuta tambaya da kuma wasu da baki cewa don Allah me zai hana mahautanmu da masu sai da kaji suna aina yankawa ɗin nan, me zai hana a samu malamai su buƙe musu wannan babi ɗin, su san abubuwan su a ganinsu wasu daga cikinsu ba su sani ba. To kuma muka ce za mu kawo lajina, sai aka mantar da mu. To yana daga dai watakila in an kawo lajina ɗin, malamai za su duba abin da ya dace da shugabanni. Assalamu alaikum.